Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu kamar ya bambanta da saura, saboda yau bidiyon mu zai mana bayani ne akan kwalliya, ko kuma in ce launcher, wata babban launcher wadda ta burge ni, shi yasa na ce bari in yi mata bidiyo na musamman domin yadda tsarin launcher yake da sauran abubuwan da ke cikin launcher. Gaskiya ya matuƙar burge ni ba kaɗan ba. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai ga mu nan cikin Play Store. Yanzu idan za ka nemo application ɗin, za ka shiga nan, sai ka rubuta New Look Launcher. Kawai sai kai searching. Kana yin searching za ka gan su, ga su nan sun nuna masu daban-daban, amma mu wanda muka yi amfani da shi ga shi nan, wannan na biyun nan. Daga na farko sai shi, ita ce ta biyu, ita ce launcher da muke amfani da ita. Muna shiga za ku ga ma mun riga mun yi install ɗinta already. Kawai sai mu taɓa open. Muna taɓa open, za ta buɗo mana nan, za ta ɗan yi mana bayani, sai mu taɓa enter. Muna taɓa enter, za ta ke yi mana irin tutorial haka. Za mu taɓa get it, get it, get it. Sannan za ta ce mu saita launcher a matsayin launcher ta farko, launcher mu ta farko ta asali ta kan waya. Kawai sai mu taɓa go. Za ta buɗo mana nan, sai mu zaɓi launcher, sai mu taɓa always. Shikenan, yanzu mun saita launcher mu. Yanzu abin da za a yi, yanzu ku kan kuma daga shigo launcher nan za ku ga irin launcher tana da abun mamaki kuma abun burgewa haka. Yanzu abu na farko, yanda za ka ajiye application a nan home screen ɗin cikin sauƙi, kawai za ka taɓa wajen nan haka. Ga waje nan a ƙasa an sa mai kamar plus plus haka, ga su nan guda huɗu. Nan application ɗin ga su nan a tsare, sannan nan ma ga waje nan guda huɗu an sa plus plus har guda huɗu. Kawai duk plus idan ka taɓa zai baka dama ka ƙara ka sa application. Zaɓi na farko zai ce ma add app, ma'ana ka ɗora application. Zaɓi na biyu create folder, ka buɗe folder ta application. Zaɓi na uku kuma za ka iya cire plus ɗin daga wajen, ya zamana ba za a ɗora application a wajen ba. Yanzu idan ka taɓa add app, za ka nemo kowane application ne, kana taɓa shi kawai sai ka taɓa add apps, gashi nan a sama. Shikenan, yanzu ya ɗora mana wannan application ɗin, gashi nan kun gan shi ne ya ɗora mana shi. Idan kuma folder ce, idan ka taɓa plus ɗin sai ka taɓa create folder. Kana taɓa zai baka dama za ka zaɓo application kaman guda uku haka, sai ka taɓa create folder. Kana taɓa, ga su nan ya ɗora su a nan. Kana taɓawa kawai za ku ga ga applications nan ga su nan a ciki. Kowanne ka taɓa zai kai ka ciki. Sannan kuma za ka iya taɓa plus ɗin nan domin ka ƙara application a cikin folder. Sannan za ka iya sama folder ne suna, ga shi nan an sa unnamed. Kawai kana taɓa za ta baka dama ka sa kowane irin suna ne. Yanzu misali bari in bar wannan. Kun gani sunan launcher kenan, hi. Kun gani ina sa wannan sunan ya zauna a kan launcher. Sannan yanzu sai yanda zaka canja ma application icon. Abu ne wanda ya matuƙar burge ni a cikin wannan application ɗin. Za ka iya canja ma application ɗinka tsarin yanda icon ɗin shi yake. Misali yanzu za ka iya, kun ga gaba ɗaya applications ɗin circle circle ne, za ka iya mai da shi irin rectangle haka, za ka iya mai da shi kamar ganye haka, ga su nan dai Tsari kala-kala. Misali, yanzu wannan Messenger ɗin shi muke son mu canja ma tsarin icon ɗin shi. Muna danne kan shi kawai zai ba mu zaɓuɓɓuka kai tsaye. Za ka ga inda aka rubuta "edit icon", gashi nan zaɓi na huɗu a abubuwan da ya buɗo mana. Kawai muna taɓa zai kawo mu nan, zai ba mu dama ga icons nan daban-daban. Duk wanda muka zaɓa za ku ga yana ɗan display ɗin shi a sama. Kawai duk wanda muka zaɓa shi yake ɗorawa. Yanzu misali bari mu zaɓi wannan, kawai sai mu taɓa OK. Muna taɓa OK kuma kun ga kawai gashi nan ya maida application ɗin a haka, ya maida shi kamar irin ganye haka. Kun gan shi nan, gashi nan. Yanzu sai hanyar da za ka bi ka ɓoye application a cikin wannan website, wannan launcher. Hanya ce mafi sauƙi, kuma wannan launcher ta zo da inda za ka ɓoye application a cikinta ba sai ka ɗauko wani application ba. Kai tsaye za ka nemi inda babu komai akan screen ɗinka, sai ka danne shi. Kana dannewa zai buɗo ma zaɓuɓɓuka guda huɗu a sama, sai ka taɓa inda aka rubuta "home settings". Kana taɓa zai kawo ka nan ciki. Kawai a nan ɗin kana zuwa za ka ga inda aka rubuta "hide apps". Ga wasu zaɓuɓɓuka nan kamar irin guda, guda shida a sama wanda ba dogaye ba ne haka. Nan ɓangaren dama uku, ɓangaren hagu uku. Kamar ɓangaren dama na ƙasan su gashi na rubuta "hide apps". Kana taɓa zai kawo ka nan, zai baka damar ka ɓoye kowane application a nan. Yanzu misali ta nan ɓangaren hagu za ku ga kwaɗo, ta nan ɓangaren dama kuma za ku ga plus over minus. Yanzu misali in muka taɓa kwaɗon nan zai ba mu damar mu sa ma lock ɗin security yanda babu wanda zai shiga sai idan ya san security ɗin. Yanzu muna taɓa OK kawai zai ba mu dama mu sa pattern. Za mu zaɓi kowane pattern ne. Yanzu misali kun ga pattern ɗin da na sa, sai in yi continue, sai in sake sa shi, sai in yi OK. Shikenan, yanzu na sa mai security. Abu na biyu sai yadda za ɓoye application ɗin. Kawai ina kunna shi shikenan zai ɓoye mun kowane application. Sannan kuma zai bani damar in ke buɗewa da fingerprint ɗina. Ina kunna wannan zaɓin na kusa da na ƙasa, shi ma zai bani dama kawai da na tashi idan zan yi amfani da shi zan sa fingerprint zai buɗe. Sannan za ka iya canja unlock pattern ɗin, gashi na a ƙasa. Ina shiga change unlock pattern zai ce ma ka sa sabon pattern ɗin da za ka sa, sai ka continue, sai ka sake sa, shikenan yayi, sai kai OK. Yanzu abin da za mu yi sai mu je mu ɗauko application mu ɗora a wajen. Kawai sai mu yi hide apps. Muna yi kawai zai kawo mu nan. Za mu taɓa nan inda aka rubuta plus over minus ɗin nan. Muna taɓawa kawai zai kawo mu cikin applications ɗin kan wayar mu. Misali yanzu bari in zaɓi wannan application ɗin na farko. Ina taɓa mai good kawai sai in taɓa save. Ina yin save, gashi ne yanzu application ɗin ya zo kan screen ɗina. Yanzu kai tsaye kawai idan ina kan screen ɗina zan ja yatsuna guda biyu zuwa sama zai kawo ni cikin inda application ɗin yake. Misali yanzu kawai ina cikin harkokina, kuma idan muka je sama kun gani babu wancan application ɗin da muka ɓoye. Sannan ina zuwa home screen ɗina, ina jan yatsuna biyu sama zai kawo min inda zan sa fingerprint ko pattern ɗina. Ina zanawa kawai zai kai ni inda application ɗin yake. Zan yi amfani da application ɗina cikin kwanciyar hankali. Sannan sai nan gefe-gefe ko ina a nan da kuke gani za ku iya ɗora application. Yanzu nan za mu iya ɗora application, sai mu taɓa add app. Kun gani gaba ɗaya waɗannan alamomin duk za ku ɗora application ne. Nan ma za ku iya ɗaɗɗorawa duk ga su nan dai. Sannan sai irin effects haka, Misali, da za ka danne kan screen ɗin wayarka haka, za ga inda aka rubuta effects. Kana taɓa zai baka wannan damar inda aka rubuta finger ɗin nan, za ka iya zaɓar kowane abu ne a cikin waɗannan abubuwan. Kana taɓa shi, to duk inda ka taɓa a screen ɗinka zai bayyana. Misali, yanzu mun zaɓi wannan, muna dawowa kan screen ɗinmu, kun gani duk inda muka taɓa abin da yake bayyana kenan. Duk inda muka taɓa sai ya bayyana, kun gani. Sannan idan muka koma ciki effect, muka zo na inda aka rubuta transition, misali yanda irin ƙwallo irin zai ke yi idan kana jajjan shi haka. In muka zaɓi wannan, kun ga yanda zai ke yi. Duk kowanne za ka zaɓa, duk wanda ka ga ya yi ma sai ka yi amfani da shi. Sai nan kuma inda aka rubuta leaf, shi kuma irin abubuwan da za su ke bayyana a kan screen ɗin, duk wanda ka zaɓa za ga an yi ma ɗan display ɗin shi yanda zai ke bayyana a jikin wayarka. Kawai kana taɓa done, shikenan, za ka ga gashi nan a sama suna ganyaye ne, ga su nan suna ɗan yawo yawo haka. Sai na inda aka rubuta edge, shi kuma zai ɗora haske ne a gefe-gefen screen ɗinka. Yanzu misali in muka zaɓi wannan, kun ga abin da ya ɗora mana, za mu iya ƙara mai abubuwa haka, za ka iya ƙara mai girma, za ka iya rage mai. Kawai muna taɓa done, kun ga gashi nan a gefe-gefen screen ɗinmu yana ta yawo, yana walwali haka na haske.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.